Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma, insha Allahu.
Waɗannan fayafayen bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta na Facebook suna ƙara nunawa a fili irin yadda yanayin rashin tsaro yake a wasu sassa na arewa, musamman a arewa maso yammacin Najeriya. A saboda haka ne wasu ke ganin sanarwar da ma'aikatar tsaro ta fitar cewa ministan ƙasa a ma'aikatar Bello Muhammad Matawalle da manyan hafsoshin tsaro su tare a Sokoto su jagoranci kawar da ayyukan 'yan bindiga a arewa maso yammacin Najeriya tamkar cin tuwon bana ne da miyar bara. Farfesa Ma'azu Shamaki ɗan asalin yankin Sabon Birni ne a gabacin Sokoto, yankin da rashin tsaro ya kai intaha, yana ganin cewa.
Juma'a mai kyau ranar Laraba ake gane ta. Sha'anin tsaro in ba siyasa ba ce to ba a bayyanarwa, sai dai a ɗauki mataki wanda ya kamata a ɗauka. An daɗe ana kashe mu, amma ba mu ga abin da an kai ba wanda ya yi tasiri a cikin wannan ƙasa. Ko ba su zo Sokoto ba, ko yana Abuja, ko sojojin ga duk suna inda suke, idan ana da niyyar ɗaukan mataki wanda ya kamata a ɗauka domin a kai ƙarshen su, ai ana iya ɗauka.
A haujin wasu kuma wannan abin fata ne, duk da yake an shajin haka amma ba a samu moriya ba. A cewar Bashir Altine Guyawa, dan asalin yankin Isa duk a gabacin Sokoto.
Ai kaga wannan sanarwar ma da sun kai ta naƙasu ce ga harkar tsaro tashin warko. Domin bai kamata shi Turji ya ji za a yi haka ba, bai kamata Halilu Sububu ya ji za a yi haka ba. Kai mu abin da muka buƙata aiki, babu buƙatar wani bayani, bayanu mun shajin su kuɗaɗe waɗanda aka kashe ƙasar ga da sunan za a samar da tsaro, mu yanzu ko son ji ba mu yi. Mun gaji da gafara sa kullum ba mu ga ƙaho ba.
A jihar Kebbi ma da ke maƙwabtaka da jihar Sokoto, wasu mazauna yankunan da ke maƙwabtaka da jihohin Zamfara da Niger suna nuna fargaba kan shigar bakin barayi a yankin nasu, kamar yadda wani mazaunin garin Dan Umaru, Alhaji Sani, ya shaida min.
Muna ganin wayannan ne wayannan suka kashe sarkin Gobir. To shine suka taso wajen mashin 100 sun zo tsakanin jihar Kebbi da Zamfara. Nan wani lungu ne daga Dan Umaru abin da ya je Ramana Tumburku Shadaɗi ya kai Shadaɗin Kawo ya Tudun Bici. To shi nan akwai wasu manyan tsaunuka suka shiga suka zama shi ne suna nan suna kama mutane suna tarawa. Dan mun tambayi yan ƙauyuka wani suka sasanci da barayi sun ce mana baƙi ne. Yanzu haka akwai hanya tsakanin Dan Umar zuwa Bena sun rihe ta.
To sai dai gwamnan jihar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ce ba abin damuwa yanzu a waɗannan yankunan, domin gwamnatinsa tana ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro tare da 'yan banga waɗanda ke kama musu aiki.
Duk da mun san ma'aikatan gwamnatin tarayya ne, amma kuma gwamnatin tarayya ta aiko su waɗannan jihohin namu domin su zo su yi mutanenmu aiki. Mutanenmu ne ake tsaro. Saboda haka mun ka ga ya dace mu ma mu yi complimenting abin da federal government suke yi. Muna taimaka ma jami'an tsaro da namu ta wani insani kamar allowance muke ba su a kowane ƙarshen wata, ba saboda komai ba, saboda su ji daɗin tafiyar da aikinsu yadda ya kamata. Idan motocin suka samu damuwa kuma aka neme mu taimaka, kuma za mu taimaka mu gyara musu motocinsu, ba saboda komai ba, saboda al'ummarmu ne suke wa aiki.
Wannan shirin da ma'aikatar tsaro ta Najeriya ta ayyana za ta aiwatar, jama'a na ganin cewa idan har da gaske za ta yi, to ta yi da gaske, kada a fara a bari 'yan ta'adda su mayar da ramuwar gayya ga talakawa kamar yadda ya sha faruwa a baya. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.